والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد بن عبد الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV mai taken Sunna Leƙa Gidan Kowa, ina mana sallamar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin yarda da iko da amincin Allah tabaraka ta'ala, yau ma kamar kowane mako za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan shiri mai taken Saɓon Allah Guba Ne. Lallai nakan faɗi kusan a kowane farkon wannan shirin cewa saɓon Allah guba ne da ba a sha ba a amayar da ita ba, kuma idan aka sha lallai sai ta yi illa, sai ta yi barna a cikin jikin duk wanda ya sha ta. Mafi girman saɓon Allah shine haɗa Allah da wani. Da wannan ya sa muka fi ba da ƙarfi da fifiko da muhimmanci akan dukkanin abin da zai sa bayan Allah su kaucewa haɗa Ubangijinsu, mahaliccinsu, wanda yake azurta su, wanda komai yake hannunsa, daga ainihin haɗa shi da wani. A darasin da ya gabata muna magana akan zancen Ƙadi Iyad da yake cewa ai amartahum bil ishraki billahi. Shaidan ɗin nan da yake sanya wa mutane wasu wasu sai umarce su da haɗa Allah da wani, bi ibadati malam ya amurullahu bi ibadati, ta hanyar bautawa wanda Allah madaukakin sarki bai yi umarnin abota masa ba. Walam yansuf dalilan ala istihqaqihi lil ibada, ba a samu wani dalili kafaffe guda ɗaya ba da yake nuna cancantar bauta ga wannan abin bauta. Wato akwai dalilai ba su da iyaka, ba za su kirgu ba, la tu'addu wa la tuhsa, da suke nuna cancantar bauta ga Allah tabaraka ta'ala shi kadai. Na farko, kai idan an barka, waye halicce ka? Ka san Allah. Waye halicci mahaifinka? Ka yadda Allah. Waye halicci mahaifiyarka? Ka yadda Allah. Kakanninka na ɓangaren uwa da uba, ka yadda Allah. Kai idan ka haifa, waye halicci abin da ka haifa? Ka yadda Allah. Abin da ka sani shine ka yi aure, ka kwanta da matar. Abin da ya shiga cikin cikinta daga gare ka bai wuce maniyi ba. Da wannan digon maniyin Allah maɗaukakin sarki ya halicci mutum. Wannan mutumin ya fito da ƙafafu da hannaye da idanuwa da baki da kunnuwa da ciki da kaza da kaza da kaza, ya fito mutum kamar ka. Wallahi duk tunanin da za ka yi, baka da tunanin da zai iya juya asalin cewa wannan halittar Allah ne kawai ya yi ta. Wannan dalili ne na da Allah nan da ka sa digon maniyi kawai a mahaifan matarka ya halitta mutum da shi, ka yadda cewa lallai shi ya halitta, ka yadda kuma shi ya cancanci bauta. Lokacin da ya halicce ka kai kaɗai, ya kaddara aka haife ka kai kaɗai, da ka zo duniya kana shaƙar iska, in ba iska ba za ka rayu ba. Ya baka kunnuwa kana jin magana, idan baka jin magana ka fito kurma kamar yadda waɗansu mutane suke kurame, rayuwa ta tawaya. Kana gani da idanuwa, idanuwan ba su ba ne gani, Allah ne ya daga dama idanuwansu gani. Zaka ga wani idanuwansu gulu-gulu sun fi naka girma da faɗi amma baya gani. Wani kunnuwansa faka-faka sun fi naka girma amma baya ji. Wani bakinsa ya fi naka shape mai kyau amma wallahi kurma ne, baya iya magana. Wani ga kafafun amma wallahi Allah ya naɗe shi guɗaya, ba iya tafiya. Wani ga hannaye amma hannayen ba sa iya taɓa komai balle su kama. Wannan duk alamu ne da za su tabbatar maka akwai wanda ya wannan. Wanda ya wannan kuma shi ya cancanci bauta. Wannan Allah tabaraka ta'ala da muke magana a kansa, idan kuna da buƙatar ruwan sama shi yake saukarwa. Ruwan kansa da Allah ga dama sai ya zama bala'i gare ku, amma bai zama bala'i gare ku. To ubangijin da yake baka numfashi, yake saukar maka da ruwan sama, ya halicce ka, uwa uba kenan, ya samar maka da komai da kake rayuwa a kansa, shi kake saba ma ta hanyar ɗaukan haƙƙinsa kana ba wani bawan Allah wanda ba shi ba. Da me wancan ya cancanci bauta? Bai iya kashewa, bai iya rayawa, bai iya talautawa, bai iya arzutawa, Bai iya sa ciwo, bai iya ba da lafiya. Me yasa za ka mai da shi abin bauta? Idan har akwai wani tasiri da yake da shi a rayuwarka, sai idan Allah da ya halicce ka ya aminta wannan abin ya tasiri. In Allah bai ga dama ba, tasirin ba zai tasiranta ba. To me yasa ba za ka yadda ba? Me yasa ba za ka aminta shi kaɗai ya cancanci bauta ba? Duk wata dabara da wani wayo da wani hikima na tunanin cewa kaza kaza ne, ka ɗauka cewa wannan waswasa ce ta shaiɗan. Ai shaiɗan ya shiga aljanna, ya sa wa babanmu da kakarmu, babanmu kakanmu da mamarmu kakarmu, Annabi Adam da Sayyidatuna Hawa waswasi. Fa waswasa lahum ash-shaytan, shaiɗan ya sanya musu waswasi, ya ce musu: ma nahakuma rabbukuma an tilkuma shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidi. Kai, Ubangiji fa bai hana ku cin wannan bishiyar da aka ce Allah ya hana su ci ba, sai fa dan kada ku zama mala'iku ko kuma kada ku dawwama anan. Fa waswasa lahum ash-shaytan, shaytan sai ya sanya musu waswasi irin wanda yanzu muke maka wa'azin kada ya shige ka akan kaucewa bautawa Allah shi kadai. Da ya sanya musu wannan waswasin, sun ɗauru akan waswasin, amma abin da ya musu waswasin akai da suka ci sai ya zamo ya tabbata. Abin da ya musu waswasi idan ba su yi ba za su samu kaza, sai suka yin kuma sai suka rasa kaza. Tabbatuwa yake musu albishir ko zamowa mala'iku a cikin aljanna, da suka ci kuma sai Allah fitar da su daga aljanna. Wannan yake ne kenan waswasan shaidan shirme ne, ƙarya ce, yaudara ce, ha'inci ne. Da zaran ya maka waswasin ka ɗauka, idan ka faɗa ka faɗa, shi kuma sai ya kauce. Dama Allah ya gaya mana, zai ce to yanzu kan ya rage naka, inni akhafu Allah rabbul alamin. Shi shaidan zai ce shi yana jin tsoron Allah ubangijin halittu, kai kuma ya barka. Saboda haka kada ka yarda dan uwa, kada ka aminta dan uwa, shaidan ya sanya maka wani waswasi akan jin cewa akwai wani abu da yake da tasiri bayan mahaliccinka, wanda hakan ya sa har ka ɗauki bautar mahaliccinka kai ma wani wanda ba shi ba. Saboda haka Ubangiji akwai dalilan da la tu'addu wa la tuhsa akan cancantar bautarsa daga bayansa. Shi ya halicce ka shi kadai, shi yake baka shi kadai, shi yake azurtawa shi kadai, shi yake yin komai shi kadai. Wannan duniyar da muke cikinta, ɗakin da kake rayuwa a cikinsa, ka san da an cire filolin da suka riƙe ɗakin, saman faɗowa zai a kanka. Amma saman da take saman ɗakinka, ina ka ga filar da ta riƙe ta? Bigairi amadin tarauna, babu wata fila, babu wani ginshiki, babu wata wacila da ta riƙe sama, amma saman tana nan tun ba a yi kakan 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 ka ba. Ka san cewa idan ba Allah ba wanda zai iya wannan. Wannan duk dalilai ne na ka fahimci Allahn da ya iya riƙe sama babu ginshiƙai, babu filoli, shi kaɗai ya cancanci bauta, shi kaɗai ya cancanci bauta. Saboda haka bauta wa Allah shi kaɗai haƙƙin Allah ne. Haɗa Allah da wani, ɗaukan haƙƙin Allah a ba wani wanda ba Allah ba ne ba, yin haka kuma zalunci ne mafi girma. Zalunci yana da anwa, yana da nau'o'i, amma akabar zulm shine ɗaukan haƙƙin Allah a ba wani. Shi yasa na sha faɗi, Luqman al-Hakim da ya zo yi wa ɗansa wa'azi sai ya ce wa ɗansa: la tushrik billah, kada ka haɗa Allah da wani, kada ka haɗa Allah da wani. Sai ce masa: inna shirka la zulmun azim, lalle haɗa Allah da wani zalunci ne mai girma. Allah da kansa sai ya siffanta azzalumai a matsayin suwa waɗanda suka ɗauki haƙƙinsa suka bawa bayansa, suka bauta ma wani wanda ba Allah ba. Ya ce: wa malin zalimina min ansar, azzalumai ba su da mataimaki. Su waye lizzalimin anan? Dan Allah can ya gaya mana: wa man yushrik billah, duk wanda ya haɗa Allah da wani, sai ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu nar, sai ce wa malil zalimina. Ka kenan siffar azzalima tana ga alladhina yushrikuna bi, an siffanta masu haɗa Allah da wani da zalunci. To me yasa kai ka fahimta, ka gane cewa babu wanda ya cancanci bauta sai wanda ya yi ka, sai wanda yake azurta ka, sai mai saukar da ruwan sama, sai mai tsirar da tsirrai, amma kake ganin akwai wanda ya cancanci ka ba shi wannan haƙƙin? Saboda haka walam yansub dalilan, babu wani dalili kafaffe guda ɗaya ala istiqaqihi lil ibada, ga wanda ga nunin cewa wannan abin ya cancanci bauta. Babu. Allah shi kaɗai cancanci bauta, wanda ya bauta masa Ya more, wanda ya bauta masa ya dace, wanda ya bauta masa ya samu muwafaka, kuma ya nuna shi Allah yake so, shi Allah yake ƙauna, shine dan gatan Allah, shine wanda ba zai dana sanin zuwansa duniya ba. Amma wallahi duk wanda ya ɗauki bautar Allah ya ba wani Allah, sai ya yi dana sanin dama ba a halicce shi ba, sai ya ji da bai zo duniya ba khairul lahu, ya fi masa alkhairi. Me yasa? Saboda da ya zo duniya ya ɗauki haƙƙin wanda ya kawo shi duniyar ya ba wanda shi ma wanda ya kawo shi duniyar ya samar da shi. A ina da Allah ne halicce ni, kai ma Allah ne halicce ka. To me yasa zan bar wanda ya halicce ni da kai in bauta mu wanda in bauta maka kai, in riƙe ka a matsayin wanda kai ma shi halicce ka? Ko mai gidanka ne a duniya na ɗauki haƙƙinsa na baka, za ka ga ban yi adalci ba. Mai gidanka da ka yadda shine mai gidanka, malaminka ka yadda shine malaminka, sarkinka, gwamnanka, shugaban ƙasanka da ka yadda shine gwamnanka, shine shugaban ƙasanka, shine malaminka, shine mai gidanka a wajen kasuwanci. Sai in zo sai in ba da gwamnantakan aibin da ya kamata, biye da ya kamata in yi wa gwamna sai in maka, biye da ya kamata in yi wa malaminka sai in maka, abin da ya kamata in yi wa mai gidanka a kasuwa sai in maka. Kai kanka zaka cewa ban yi adalci ba. To ina ga mahaliccinka, in ɗauki haƙƙin mahaliccinka in baka. Saboda haka lallai Allah tabaraka ta'ala shi kaɗai ya cancanci bauta duna suwahu, banda wani wanda ba shi ba. Duk wani wanda za a bauta mawa, duk wani wanda za a bi, duk wani wanda za a girmama, duk wani wanda za a nuna wa so da ƙauna, duk wani wanda za a ji tsoro, duk wani wanda za a yi fata da kwaɗayi na abin hannunsa, bayan Allah tabaraka ta'ala yake. Wannan sai da ya zama sababi na nema daga wajen Allah, amma ba ya zama shi ake neman abin da ake nema a wajen Allah a wajensa ba. In kai wannan ka huta, in kai wannan ka dace, in kai wannan ana tsammanta maka, kai ma kana tsammantawa kanka samun jin kai da rahama da tausayi na mahaliccinka gobe kiyama. Saboda haka shedan amartahum bil ishraki billah, sai ya umarci mutane da su haɗa Allah da wani, bi ibadati ma lam ya'mur Allah bi ibadati, ta hanyar bautawa abin da Allah madaukakin sarki bai yi umarnin a bauta masa ba. Walam yansu dalilan, sannan bai tabbatar, bai kafa wani dalili guda ɗaya ba, ya kawo shi bin kira dalilan alame ala istiqaqihi ibada, cewa wannan abin ya cancanci bauta ba. Wanda ya cancanci bauta shine khaliqi kulli shay wa huwa ala kulli shay'in qadir, mahaliccin komai, mai iko akan komai, shi kadai ya cancanci bauta. In ka bauta masa, rahamarsa tana jiranka. Ibn Rajab al-Hanbali yake cewa fa inna Allaha khalaqa bani adama wa fatarahum ala qabul al-islam wal mail ilayhi duna ghayrihi wa tahayyu ila dhalika wal istidad lahu bil quwwa. Ibn Rajab al-Hanbali yake cewa Allah madaukakin sarki ya halicci bani Adam bayi kakaf, wa fatarahum, sai ya kirkire su, ya halicce su asali ala qabulil islam, akan karɓar musulunci. Duk wani mai yahudanci ko mai nasaranci ko mai majusanci, ko mu a irin nan Najeriya mu ce ko ka ce shi mutumin asalinsa ba ma guje ne, ma'ana baya ma da addini, wallahi asalin asali bai zo duniya ba sai da alkawarin zai bauta wa Allah akan musulunci. Da ka tashi ka ga yana maguzanci, to ya tashi cikin ɗabi'ar maguzawa ce, tasirin waɗanda ya rayu cikinsu ne mai da shi ba maguje. Da ka tashi ka ga yana yahudanci, tasirin waɗanda ya rayu da su ne ya sa zama ba yahude. Haka nasaranci, haka majusanci. Amma Allah fataran nasa alal islami, ya ainihin ƙirƙiri mutane ne akan fidira ta bin addinin musulunci da karɓarsa. Wa fatarahum ala qabulil islam, akan su karɓi musulunci. Shi yasa idan ka lura akwai wani abu da zaka iya fahimta cikin sauƙi. Duk addinan da suke da'awa, suke kira a zo a bi addinansu, wani addini aka fi saurin karɓa? Musulunci. Me yasa? Saboda shine asalin abin da Allah halicci zuciya a kansa. To abu kaɗan sai ya buɗe zuciyar kansa. Shi yasa zaka ji an je da'awa, mutane 50, 60, 70, 100, 1000 sun karɓi musulunci. Me yasa? Asali Allah ya halicci zukatansu ne akan karɓarsa. To sai ya zamo cewa duk abin da za a yi ƙarami sai ka ga ya iya jawo su zuwa ga me? Zuwa ga bautawa Allah shi kaɗai. Abu kaɗan sai ka ga ya jawo su zuwa ga bautawa Allah tabaraka ta'ala shi kaɗai ta hanyar karɓar musulunci. Amma sauran addinai ba a shigansu. In kuma aka shige su, to waswasa ce ta shedan ta jawo mutum zuwa gare su.
Amma matuƙar mutum Allah zai bi, dokokin Allah zai kiyaye, mutum zai zamo cewa Allah ya kaddara zai samu rahama da jin kansa, wallahi ƙofa ce da an kwankwasa za a buɗe. Da an kwankwasa sai Allah ya buɗe zuciyar, sai ta karɓa, sai ta gane. Ai tunani lafiyayye, salimul aql, hankali lafiyayye, wallahi idan kaga bai karɓi musulunci ba, inda awar musuluncin ta zo masa, to wannan hankalin Allah bai kaddaro dacewarsa da rahama ba ne kawai. Amma in Allah ya kaddara dacewar wannan zuciyar da rahama, to wallahi da'awa cikin seconds za ta faɗa cikinta. Saboda haka biyayya wa Allah ta hanyar kaɗai tashi da a wajen bauta shi kaɗai, wannan haka aka halicci zukata akai, in ji Ibn Rajab al-Hanbal. Ya ce wal maili ilaihi, da karkata zuwa ga shi wannan addinin musulunci, duna gadihi, ban da shi. Da wannan yasa na ce maka da zaran an je da'awa, abu kaɗan sai ya jawo mutane zuwa ga shiga musulunci. A daidai nan ina kiran masu hali, masu hannu da shuni, masu shugabantar al'umma, waɗanda suka kai suka kawo, waɗanda suka isa, su ɗauki da'awa da muhimmanci, kar su yi wasa da lamarin da'awa. Wallahi wani ya gane cewa Allah shi kaɗai ya cancanci bauta, ya karɓa ya bauta wa Allah shi kaɗai, ya fi a baka raƙuma 100, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Raƙumman ma jajaye, mafiya darajar raƙuma a wancan zamani. Wani ya gane, ya yadda Allah shi kaɗai cancanci bauta, ya miƙa wuya, ya aminta, wallahi ya fi a baka jajayen raƙuma 100. Amma yau ga mutane nan zaune suna neman wanda za su zo su musu da'awa, an rasa. Wanda za su jawo su akan bautawa Allah shi kaɗai, akan tauhidi, an rasa. Haka zai rayu ya gama, ya mutu, ya koma zuwa ga Allah, bai taɓa jin labarin musulunci ba. Kuma yana rayuwa a ƙasar da musulmai su ne mafiya rinjaye, a jihar da musulmai su ne mafiya rinjaye, a ƙaramar hukumar da musulmai su ne mafiya rinjaye. Malamai sun gagara shiga inda suke. Malamai ba su gagara shiga inda suke ba sai dan masu dukiya sun gagara kawo tallafin a shiga. Wannan nake kira kan jama'a, ku ƙarfafa da'awa, ku ƙarfafa da'awa, ku yi iyakar iyawa wajen kashe wani ɓangare na dukiyarku kan da'awa, kan kira zuwa ga shiga musulunci. Da'awa kala biyu ce, na sha faɗin wannan. Akwai da'awa dakhiliya, islahiyya, wanda musulmin ne ka gyara shi ya dawo musulmin ƙwarai. Yana shan giya, yana caca, yana zina, yana annamimanci, yana ƙarya, yana kaza, yana kaza, ya gane ba daidai ba ne, sabo ne, ya gyara. Wannan da'awa ce da bata kai da'awa kharijiya ba, wacce take waje. Ka shigo da wanda yake wajen musulunci zuwa cikin musulunci. Da bai san Allah ba, da bai yadda Allah ne abin bauta shi kaɗai ba, yanzu a sanadinka ya kaɗaita mahalicci, a sanadinka ya kaɗaita wanda ya halicce shi, ya kaɗaita mai saukar da ruwan sama, ya kaɗaita mai tsirar da tsirrai, ya kaɗaita mai bashi numfashi, ya kaɗaita Allahn da ya halicci sammai da ƙasai, mahaliccin rana da wata da taurari. Kai ne sanadi na ya kaɗaita Allah nan. Wallahi ba ƙaramin mutum zaka kasance ba wajen Allah. Da mai sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina da salafus salih suka fi saura, hajjininsu suka bayar don a shigo addini, suka kwana suka yi ni da yunwa don a shigo addini, aka sara suka aka sare su suka sara, aka kashe su suka kashe, don fatar a shigo addini, don a kaɗaita Allah. Litakuna kalimatullahi hiyal uliya. Ma'anar hiyal uliya, kalimatu tauhid. Me kalmatullah? Kalmatu tauhid. Shi yasa idan zaka shiga musulunci sai a ce ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ka yarda ka shaida babu abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah, kuma ka yarda saƙonnin Allah din suna zuwa ne ta hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma shi manzo Allah din da saƙonnin suke zuwa hannunsa shi ma bawan Allah ne, abduhu wa rasul. Sai a ce ka zama musulmi da wannan dalilin. Saboda haka lallai ina kira masu akwai, ku ƙarfafa da'awa, ku ɗauke ta da muhimmanci. A ce kana da dukiya, ka samu waɗansu malaman da ka aminta da su, kake kyautata musu zato, ka ware wani kuɗi mai tarin yawa. Duk wata za ka ba kowa 100,000, kamar su uku, 300,000 za ka kashe duk wata.
Ka ce don Allah ku shiga ƙauyuka inda waje kaza da aka san ba musulmi ne, ku jawo hankalin su zuwa ga musulunci. Kowa ga 100,000 duk wata, duk sati ina so ka shiga sau biyu kacal, duk sati ka shiga sau biyu. Waɗanda suka karɓi addinin kuma ku samar musu da wajen ibada, ku samar musu da wajen koyon addinin, ku samar musu da littattafan da za su koyi addinin a cikinsa, ku dinga tallafa musu daidai gwargwado. Bari ma yanzu Allah kawo zamanin da tsananin wahala da bala'i yana sa mutane cikin sauƙi zaka iya jawo hankalinsu, ko ba aya ba hadisi, kyautatawa ka kawai ta mu'amalar ka da su sai su fahimci addini. Kyautatawa ka kawai, muna da irin waɗannan abubuwan da yawa, mun san su, waɗansu muna yi, waɗansu mun san yadda ake yi, amma masu tallafa babu. Amma ka shiga ciki, suna fama da rashin ruwa, tona musu bohol. Wannan bohol ɗin kawai da ka tona sai ya sa da damar su karɓi addini, ko ba su zo addinin ba a farko, ka tona musu ne ko da su ba musulman su sha ruwa. Wanda ya musu wannan kirkin addinin da yake lalle sun san addinin gaskiya ne. Kuma ka nuna musu Allah ne ya ce ka zama mai taimako ga irinsu, wanda shine abin bauta shi kaɗai. Ka samar musu da ruwa lokacin da ake tsanani na rashi, kana da buhun masara 10 ko 20, da ya bi ka je ka raba musu mudu 10 10 10 10, kowa ma da wanda ya karɓi musulunci da wanda bai karɓa ba. Abubuwa na alkhairi, na kyautatawa, na mu'amala, duk mun rasa wannan. Waɗanda suka karɓi addinin, ku koyar da su addinin, ku koyar da su kaɗaita Allah. Domin wallahi sabo mafi girma shine mutum ko musulmi ne ya zama baya hada, yana haɗa Allah da wani, ma'ana baya kan tauhidi. Saboda haka an wa ku ɗauki wannan da muhimmanci. Sai ya ce wal maili ilaihi duna gairi, da kuma karkata zuwa ga musulunci banda wani addinin da ba musulunci ba. Wa tahayyu ila zalika, da kuma himmantuwa da jin cewa mutum ya zaburu zuwa ga haka. Wal isti'dad lahu bil quwa, da kuma al isti'dad, yin shiri, yin tanadi ga addinin bil quwa, da ƙarfi na tsayuwa akan tauhidi. Ya ji cewa zai iya salwantar da rayuwarsa idan har za a hana shi bautawa Allah shi kaɗai. So saboda haka Ibn Rajab al-Hanbali wannan shine maganarsa. Lakin labudda lil abdi min ta'lim al-islam bil fi'l, sai dai ya zama wajibi, ya zama dole, ba makawa ga musulmi ya san musulunci ta hanyar aiki. Ma'ana ta hanyar aiki shine ya san addinin a ilimance, bayan fidirar da aka yi shi a kanta, to kuma sai ya yi ilimin da zai sa ya san wannan fidirar ga yadda za ta yi aiki. Shine ma'anan labudda lil abdi min ta'lim al-islam bil fi'li, fa innahu qabla at-ta'lim jahilun la ya'lamu shay'a. Saboda kafin ya san addinin bil fi'li bai san komai ba. Kama qala tabaraka wa ta'ala, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah madaukakin sarki ne ya fitar da ku daga cikin cikin iyayenku mata, sai Allah ce la ta'lamuna shay'a, ba ku san komai ba. Cewa ba ku san komai ba bai nuna ba ku zo kan fidira ba. Kun zo kan fidira, amma ba ku san yaya za ku yi amfani da fidirar ba. Da ilimi ne sai a gane ya za a yi da wannan fidirar ta yi aiki. Da wannan ne, wannan aya ce ta 78 a cikin suratul Nahl. Da wannan ne manzo Allah sallallahu yake cewa wa qala lin nabihi wa wajadaka dallan fahada. Tun lokacin da Allah ya halicci manzo Allah, Allah ya halicci manzo Allah ne a matsayin annabi, amma sai da kai shekara 40 Allah sanar da shi shi annabi ne. Sai da kai shekara 40 Allah sanar da shi shi annabi ne. Sannan kuma sai ya zama annabi mai shiryarwa, ba ma shi shirye, bayan shi shiryayye ne ya zama kuma mai shiryarwa. Insha Allah tabaraka ta'ala, ana nuna mun lokaci yayi. A darasi na gaba za mu tashi a daidai inda muka tsaya. Abinda muka faɗi daidai, Ubangiji ya haɗa mu cikin lada. Kurakurai da muka yi, Ubangiji mai girma da kuka yi mana gafara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.